Sashen Hausa na BBC ke magana a kan mita 21 da 25 da kuma mita 31 ko kuma a shafinmu na intanet bbchausa.com da manhajar TuneIn a BBC Hausa. Masu sauraro, Assalamu alaikum, da fatan kun waye gari lafiya. To a cikin shirin za ku ji Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce sama da mutane 12,000 ne suka mutu a ambaliyar ruwan da ta faɗa a ƙasar Libya. Shugabar hukumar gudanarwar tarayyar Turai za ta kai ziyara Italiya kan matsalar kwararar 'yanci ranar Afirka da yankin Asiya. Ɗalibai 'yan Najeriya kuwa da ba a kammala kwashewa daga ƙasar Sudan ba sun yi kira ga gwamnatin tarayya ta kawo musu ɗauki.
Allah kaɗai shi ya san halin da muke ciki. Mun san gwamnatin Najeriya ta yi, da Allah da Annabi muna ƙara neman alfarma kan a taimaka. Akwai matsalar yunwa, ba wurin kwana, ga ba kuɗi, ga ba abinci.
Yau a Najeriya, waɗanda rubta gini a unguwar Garki da ke Abuja ta shafa sun ce lamarin ya durƙusar da su.
Muna da kekuna 11 da rubin na 12, kuma muna da staff akan kowane keke. To akwai wanda ya karye, akwai kuma wanda suka ji ciwo. Kekunan da muke aiki da shi gaba ɗaya kakkarye.
Akwai kuma filin taɓa kiɗi taɓa karatu, amma za mu fara da labaran duniya. Sunana Badriya Tijani Kalarawi. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce kusan mutane 12,300 ne suka mutu a ambaliyar ruwan da aka yi a makon da ya wuce a arewa maso gabashin ƙasar Libya. Ta ce har yanzu ana neman mutane sama da 10,000 da suka ɓata a birnin Darna kaɗai. Paris Gassar ya rasa mutane biyar a iyalansu, ya ce laifin na gwamnati ne.
حظر تجوال، حظر تجوال، حظر.
We were told to stay inside our homes.
Ya ce an umarce mu mu zauna a gida, kada mu je ko ina. Kamata ya yi su sanar da mu cewa akwai guguwa kuma madatsun ruwa biyu sun balle. Tallafin ƙasashen waje ya fara isa Darna. Jirgin ruwan Italiya makare da tantuna da kuma barguna ya isa, yayin da hukumar lafiya ta duniya ta ce magungunan da ta aike su ma sun isa wato birnin na Darna. Mutane 14 ne suka mutu a hatsarin jirgin sama da ya faɗo a yankin Amazon na ƙasar Brazil. Ƙaramin jirgin na kan hanyar zuwa Manaus ne daga jihar Amazona. Ya kuma faɗo sakamakon ruwan sama mai ƙarfin gaske a daidai lokacin da ya fara ƙetare sararin Barcelos. Dukkan fasinjoji 12 da ma'aikata biyu sun rasu, wanda yawanci 'yan yawon buɗe ido ne da ke hanyar zuwa wasan kamun kifi. Barcelos da ya fitaccen yanki ne da ke ɗaukar hankalin 'yan yawon buɗe ido, wanda ke kusa da wurare masu ƙayatarwa da kuma ban sha'awa. Ma'aikatar tsaron Rasha ta ce sun lalata jirage marasa matuƙa shida da Ukraine ta harbo mata a yammaci da kuma gabashin yankin Crimea. Shi ma magajin birnin Moscow Sergei Sobyanin ya ce an harbo wani jirgin maras wato an harbo wani jirgin maras matuƙi a wajen birnin sa, yayin da wani na daban kuma ya faɗi a birnin Oryol mai nisan kilomita 300 da kudu maso yammacin Moscow. A ɓangare guda dai an sanar da gargaɗin kai samame ta sama a ɗaukacin Ukraine. Tun da fari kuma sojin saman ƙasar ne suka sanar Rasha ta harbo makamai masu bama-bamai daga yankin Murmansk. To masu sauraro, labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Nan gaba a yau ne ake sa ran shugabar hukumar gudanarwar tarayyar Turai Ursula von der Leyen za ta kai ziyara tsibirin Lampedusa na Italiya. Hukumomi a Lampedusa dai sun ce 'yanci rani 160 sun isa wurin cikin wani wasu ƙananan kwale-kwale huɗu. Ana kuma sa ran wasu ƙarin jirage biyu na kan hanya ɗauke da mutane 80.
The tiny Italian island of Lampedusa lies just 150 kilometers from the coast.
Wakilin BBC ya ce nisan kilomita 150 ne tsakanin ɗan ƙaramin tsibirin na Lampedusa da ƙasar Tunusiya. An kuma daɗe yana zama hanyar da 'yanci rani daga yankin Afirka da Asiya ke amfani da su domin isa Turai. Firaministar Italiya dai Giorgia Meloni ta ce ta yi kiran a kawo wa ƙasar ɗauki. Dubban mutane za su shiga gangami a Australia domin nuna goyon baya ga sauye-sauye a kundin tsarin mulki da zai ƙara wa 'yan asalin mazauna ƙasar ƙarfin iko. Gangamin na zuwa ne dai gabanin ƙuri'ar raba gardama da za a kaɗa a watan Oktoba kan a baiwa 'yan asalin yankin 'yanci, wato 'yancin damawa da su a faɗa a ji a hukunce-hukunce da tsare-tsaren manufofin mulki. Idan dai ana son yin nasara kan ƙuri'ar raba gardamar wadda Firaminista Anthony Albanese ke marawa baya, ana buƙatar samun rinjayen kusan amincewar ɗaukacin 'yan Australia da kuma rinjayen akalla huɗu daga cikin jihohi shida na ƙasar. To ƙarshen labaran duniyar kenan. Tuma Sai kuma rahotanni inda za mu faro daga ƙasar Italiya. A yau ne shugabar hukumar gudanarwar Tarayyar Turai Ursula von der Leyen za ta ziyarci tsibirin Lampedusa na Italiya, bayan Firaministan Italiya Giorgia Meloni ta nemi taimakon ƙasashen Turai. Dubban 'yanci ran ne dai suka iso tsibirin Lampedusa a makon da ya gabata, adadin da ya zarta yawan mutanen da suke zaune a wurin. A jiya Asabar ma dai mazauna yankin sun yi zanga-zanga domin rashin amincewa da wannan lamari. Ga rahoton Raliya Zubairu.
Karamin tsibirin na Lampedusa mai nisan kilomita 150 da gabar tekun Tunisia ya daɗe da ya koma ƙofar da dubban 'yanci rani daga ƙasashen Afirka da Asiya suke amfani da ita domin shiga cikin Turai. Sai dai a makon da ya gabata, a cikin kwanaki 3 kacal, 'yanci rani 8,000 ne suka iso garin a cikin jiragen ruwa 200, a cewar Majalisar Ɗinkin Duniya. Wato adadi ne da ya zarce yawan al'ummar tsibirin. Ko a jiya ma sai da wani jirgin ruwa ɗauke da 'yanci rani 150 ya iso garin, kuma akwai wasu ƙarin jiragen ruwa biyu da ke ɗauke da 'yanci rani 50 da 30 da ke kan hanyarsu ta zuwa tsibirin. Game da haka ne mazauna garin suka fusata, inda suka yi zanga-zanga domin isar da saƙo mai ƙarfi ga 'yan siyasar Turai da gwamnatin Italiya.
Da oggi Lampedusa dice basta!
Wannan mutumin cewa yake, daga yau abin ya isa haka. Ba za mu amince a shigo muna da 'yanci rani ko da mutum ɗaya ne. Ya zama dole a isar da wannan saƙo ga Tarayyar Turai da gwamnatin Italiya. A faɗa musu cewa al'ummar Lampedusa sun gaji. Ita kuwa wannan matar cewa take, Giorgia Meloni, ya kamata ki zama uwar al'ummar Lampedusa. Ya kamata ki kawo ziyara wannan wuri domin kare 'ya'yanki da ke nan. Firaministan Italiya Giorgia Meloni ta yi alƙawarin ɗaukar ƙwararan matakai, kuma ta yi kira ga Tarayyar Turai da ta taimaka mata da sojojin ruwa da za su hana kwararar 'yanci rani zuwa yankin. Idan an jima a yau ne shugabar hukumar gudanarwa ta Tarayyar Turai Ursula von der Leyen da Ms. Meloni za su kai ziyara zuwa tsibirin na Lampedusa.
Rahoton da Raliya Zubairu ta haɗa mana kenan. To daga batun shawo kan kwararar 'yanci rani sai kuma neman ɗaukin komawa gida daga ƙasar Sudan. Inda rahotanni daga can ɗin suka ce har yanzu wasu 'yan Najeriya kusan 100 suna can a makale suna jiran a kwaso su zuwa gida sakamakon yaƙin da ake yi a ƙasar ta Sudan. 'Yan Najeriya sun ce suna cikin mawuyacin hali sakamakon matsalolin ƙarancin abinci da ruwan sha da sauran kayan buƙatun rayuwar yau da kullum. Hukumar bayar da agajin gaggawa ta Najeriya wato NEMA ita ce dai ta yi alkawarin za ta kwashe su ta mayar da su gida. To amma kuma yanzu haka watanni 2 kenan suna jira kuma babu wani labari game da hakan. Ga rahoton da Abdulsalam Ibrahim Ahmad ya haɗa mana.
Yanzu haka akwai 'yan Najeriya akalla 85 waɗanda suka ƙunshi maza 60 da mata 25 gami da ƙananan yara da ke makale a garin Bar Sudan na gabar tekun Bahar Maliya a gefen ƙasar Sudan. Suna can suna dakon a mayar da su gida Najeriya sakamakon yaƙin da ake tafkawa tsakanin ɓangarorin sojan ƙasar ta Sudan. Ɗaya daga cikin waɗannan 'yan Najeriya wanda baya so a faɗi sunansa ya bayyana dalilin makalewar tasu a ƙasar ta Sudan tun watanni 2 da suka gabata.
An zo an kwashi mutane a jirgin da ya tafi na ƙarshe, aka ce mu da muka rage maza mai haƙuri a kwashe mata gaba ɗaya, idan ya so an je insha Allahu za a da ɗauke mu. Saboda haka sai DG ne ma ya alƙawarin kan cewar insha Allahu da abin da ake ciki za a yi ƙoƙari cikin sati 2 nan su ma za a ɗauko sauran da suka ragu. To kuma gashi har yanzu kaga muna nan muna zaman jira ba a turo ba, yanzu akalla ba ƙasar ba mun kai wata 2 daidai da faruwar lamarin.
To wane hali kuke ciki?
Hali ne na inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Saboda wallahi al'azim muna buƙatar taimako fiye da yadda baka tunani. Akwai matsalar yunwa, ba wurin kwana, tunda inda ake kwana yawanci zaka ga wani yana kan benci irin na makaranta, wani kwali zai sa ya kwanta a ƙasa. Matsaloli kaca-kaca, gashi ruwan ma misali da ake amfani da shi ruwa ne mai gishiri. Wallahi kuraje ya fi so mutane da dama, mutane da dama ba lafiya, ga ba kuɗi, ga ba abinci. Akwai NGOs da suke taimako, sukan kawo abinci, to su ma sau ɗaya suke kawo a rana, su ma yanzu contract ɗinsu ya ƙare, babu magana wannan abincin.
To ya kuke yi kenan?
Wallahi tallahi sai dai inna lillahi kawai wa inna ilaihi raji'una. Wahala ce jet. Allah kaɗai shi ya san halin da muke ciki. Amma dai muna buƙatar taimako. Mun san gwamnatin Najeriya ta yi, da Allah da Annabi muna ƙara neman alfarma akan a taimaka akan yadda aka yi.
To amma wani zai tunanin me zai hana ku kama hanya ku yi tahowar ku tunda gwamnati bata aiko a kwashe ku ba.
Inda matsala take ta ƙasan ma babu hanya, inda da hanya ta ƙasa ai da ba za ka nemi taimakon gwamnati ba ma. Duk wanda misali ya san Sudan ya san yaƙi ake a ita, kuma yaƙin nan kusan ko ina ne. Inda bai shafa ba wallahi kaɗan ne, amma kan hanya kaɗai an kato za ka haɗu da Gesh, za ka haɗu da Damar Sari. A nan inda yake da ɗan zaman lafiya kaɗan kenan, amma in kai gaba wallahi zancen hanyar da za ka bi ma misali babu. Tunda in ma tafiya za ka yi ta ƙasa, ƙarshen ta ka bi dai Madani, Kosti Rabak, Fashir, to ba a bi ma, tunda su ma duk wannan wuraren cikin yaƙi ake, jet ba ka isa ma ka bi hanyar ba. Ba hanya ta ƙasa kuma ba hanya ta sama, shi yasa muke tuni kuma muke kira ga gwamnatin Najeriya da NEMA su taimaka mana a zo da Allah mu ma ɗauke mu.
Mun dai ta kiran lambar wayar Onimade Abdullahi Bandele, wanda bayanai suka ce shine jami'in hukumar bayar da agajin gaggawa ta Najeriya wato NEMA mai kula da batun kwaso 'yan Najeriya daga ƙasar ta Sudan. Amma bai ansa kiraye-kirayenmu ba, kuma bai ce uffan ba game da saƙon da muka aika masa a rubuce kan wannan lamari ta waya har ya zuwa lokacin haɗa wannan rahoto. Abdulsalam Ibrahim Ahmed, sashen Hausa na BBC daga Abujan, Najeriya.
To har yanzu dai muna Najeriya, inda a baya-bayan nan akan samu yawan rushewar gidaje a manyan birane da ke Najeriya, wani abu da ke sanadiyar rasa rayuka. Ko a watan da ya gabata ma dai sai da wani gini mai hawa uku ya rufta a unguwar Garki da ke Abuja, abin da ya sanadiyar mutuwar mutum biyu da jikkatar wasu da dama. Masana dai na ganin laifin hukumomi ne, inda su kuma hukumomin suke cewa ba haka ba ne. Ga rahoton da Aisha Babangida ta haɗa mana.
A nan haka ina ƙauyen Garki, layin Lagos Street, inda wani gini ya ruguje kwanakin baya har mutane suka jikkata, wasu kuma sun rasa shagunansu da muhallansu. Ina ganin filin ginin da ya ruguje, ga baraguzansa, ga wani taya, kasancewa an baje ginin baki ɗaya. Waɗanda abin ya shafa dai har yanzu suna cikin jimami, kuma ina tare da wasu daga cikinsu.
Ni a yanayin rauni ma na akwai sauƙi sosai, don akwai waɗanda suka samu raunuka sosai suna asibiti.
Abubakar Isa yana ɗaya daga cikin waɗanda gini mai hawa uku ya faɗo ma a Garki da ke Abuja.
To ni gaskiya na ji abun kamar iska ne ya ɗebi wani abu haka. To ne tuna an fito in ga me yake faruwa, kawai sai na ji an maida ni kawai an danne abin ya zo kawai. Tunda abin ya zo gabaki ɗaya ne. Abin ya zama na kisa kasan irin da ya girgizar ƙasan na yake ci ko mai haka, abin ya zo kawai gaba ɗaya ya faɗi kyau.
Shi kuma Musa Adamu, wanda tela ne da ke da shago a ginin da ya rubto, ya ce lamarin ya bar shi cikin wani hali na tsaka mai wuya.
Muna da kekuna 11 da rubin na 12, kuma muna da staff akan kowane keke. To akwai wanda ya karye, akwai kuma wanda suka ji ciwo, wayansu an sallamo su, wayansu ana asibiti. Kekunan mu gaba ɗaya ya kakkare gaba ɗaya, kekunan da muke aiki da shi gaba ɗaya kakkare.
To na ga yanzu ka kafa teburi a nan, nan ma kana ci gaba da aikinka ne?
Wannan teburi da ke ga ina aiki a kai na yan uwa ne, teloli makwabta lokacin su ne na zo, akwai wani kayan yara za su yi biki, shine na zo na yankawa in ba ma wani za su iya haɗa musu.
Tambayar dai da jama'a ke yi dangane da rugujewar gini ita ce ko laifin wane ne? Injiniya Yakubu Ali Garba ƙwararren injiniyan gine-gine ne kuma ya bayar da amsa.
Akwai matsala ta su masu gini. Idan ka ba mutum aiki ya ce ma za a yi amfani da rodi kaza, ko za a yi amfani da siminti kaza, ko za a yi amfani da katako kaza, kai sai kake ganin cewa ai kai ya saka kashe kuɗi da yawa, kai baka yadda ba, sai ka je ka samu wanda ba ƙwararre ba ne ci gaba da aiki dan kawai baka so kashe kuɗi.
To kana nufin ka ce duk ginin da ke faɗowa haka ba hannun ƙwararru a ciki?
A tsakani da Allah, gine-gine suna faɗuwa, muna bincike. Kashi 90 na bincikenmu cikin 100 za mu tarar cewa ba ƙwararre a ciki. Zan baki misali, akwai wani gini da muka ya faɗi a Port Harcourt, wace shekara ce da muka je muka tarar pharmacist ne ke yin ginin.
To sai dai wasu na ganin cewa hukumomin da ke da alhakin sanya ido ba sa yin aikinsu yadda ya kamata. Injiniya Muktar Galadima, wanda darekta a hukumar da ke sanya ido kan ingancin gine-gine a Abuja, ya ce sam zargin ba shi da tushe balantana makama.
Saci faɗi ne kawai na mutane, domin in kika la'akari yadda Abuja take girma take bunƙasa, ai in ba a yaba mana ba ba za a zarge mu ba. Ma'aikatanmu suna zuwa suna zagayawa suna dubawa.
Kamar ginin da ya ruguje a ƙauyen Garki kwanakin baya, an samu labarin cewa ya fara nuna alamun laushi da daɗewa kuma ba a yi komai a kai ba. Shin hukuma bata san da hakan ba ne?
A gaskiya da yake gini ne da aka shi ta unguwan gargajiya, wato traditional settlement, shi yasa gaskiya ba kula da wannan gurin ba domin gidaje ne na gargajiya.
Wani rahoto da Bankin Duniya ya fitar dai kan rugujewar gine-gine a Najeriya ya alakanta yawaitar rushewar gine-gine a ƙasar da gibi da ake samu wajen bayar da aikin gini. Ya lissafa rashin samar da dokar bai ɗaya kan tsarin zana gini, rashin isassun filaye da ake da su, da rashin ingancin kayan gini da kuma wasu dalilai da ke janyo rushewar gine-gine akai-akai a cikin ƙasar. Aisha Salisu Babangida, BBC Hausa a Abuja, Nigeria.
To da haka agogo ya kawo mu ƙarfe 7 ne saura kwata a Najeriya, Nijar, Kamaru har ma da kuma Chadi. 6 saura kwata kenan agogon GMT da Ghana da kuma Saliyo. Wannan shiri yana zuwa muku ne kai tsaye daga nan sashen Hausa na BBC. Za ku iya sauraron mu ta intanet a bbchausa.com. To a farkon shirin kun ji cewa Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce sama da mutane 12,000 ne suka mutu a ambaliyar ruwan da ta afkawa a ƙasar Libya. To madalla, sai kuma filin taɓa kiɗi taɓa karatu tare da Haruna Shehu Tangaza.
To jama'a masu sauraron mu, Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa da ku a wani sabon shiri na Taɓa Kiɗi Taɓa Karatu. Kuma domin gabatar da shirin na wannan makon, na gayyato abokiyar aiki na Aishatu Sharif Baffa.
Jama'a barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri na Taɓa Kiɗi Taɓa Karatu.
To Aisha, kin san a kwanakin baya-bayan nan ƙasashe daban-daban na duniya sun gamu da musibu iri-iri.
Za ma dai mu iya cewa makon da ya wuce.
Eh, kin ga akwai Akwai girgizar ƙasa A Morocco wadda ta kashe dubban mutane, kusan mutum 3,000.
Ƙarshen makon da ya gabata. a Morocco.
Ana cikin haka ba a ma gama aikin ceton ba kuma sai ga ambaliyar ruwa da Libya wadda kawo yanzu mutane da suka mutu sun haura 11,000, wasu ma ba a ma san inda suke ba.
Ambaliyar ruwa a Libya.
Kuma kin san kafin haka an yi wata gobarar daji a Amurka wani Hawaii, Maui ɗin nan duka gari guda ya ƙone.
Amurka aka wannan ta jima. An daɗe ana
Wato a shekarar nan duniya ta ga musibu iri-iri.
da iftila'i kala-kala.
Kin san a farkon shekarar nan ma akwai wannan mummunar girgizar ƙasa a Turkiyya da Siriya, kusan mutum 50,000 suka mutu.
A Turkiyya da aka yi. Suka mutu.
Ga haɗarin jirgin ruwa a nan Najeriya ma, kin san an yi haɗuran jiragen ruwa, mutane da yawa suna mutuwa, ambaliyar ruwa na kashe mutane.
Muna yawan samun jirgin ruwa, kwale-kwale sosai.
To kin san a cikin irin waɗannan musibbun akan samu wasu labarai masu ban ta'ajibi ko ban tausayi ko sosa rai.
Sosai kam.
To daga cikin girgizar ƙasa da ta faru a ƙasar Morocco akwai wani abin al'ajabi da ya faru a wani ƙauye.
Da ya faru
Wani ƙaramin ƙauye ne, kamar kin san yawancin ƙauyukan irin waɗannan ƙasashen za ki ga kamar dangi guda ne suka ɗan zama kamar tunga ko wani ƙauye haka. To wani ƙauye ne, wani bikin aure da ake wannan ranar ta Juma'a, ran da aka yi wannan girgizar ƙasar.
Eh.
To wannan bikin auren shi ya sa shi ya zama silar kowa ya tsira daga ya rasa ransa ko ya raunata sakamakon wannan girgizar ƙasar.
Subhan. Wato duka waɗanda suke wajen kidan ba wanda ya jikkata.
Eh, ba mutum ɗaya ne kawai ya jikkata saboda duk sun tare a kan karofi a fili suna bikin aure.
Eh. To fa a ƙauye, 'yan ƙauyen gaba ɗaya.
A wani ƙauye da ake ce ma Igil, ana bikin aure.
Mm.
Ga al'adarsu gabanin a ɗaura aure, to za a yi biki jajiberin ɗaurin aure a garin su amarya, da ango da ‘yan uwansa su ma za su halarta.
Mm. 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 Za a haɗa waje guda kenan.
Eh, da safe idan an ɗaura aure sai ita amarya ta tashi da kayanta da mijin da kowa kuma su koma can garin su mijin.
Garin su mijin. Mm.
To ana cikin wannan bikin an taru sai kawai girgizar ƙasar ta faru. To wannan ya sa gidajen sun rushe ko a garin da komai, amma kuma ba wanda ya mutu saboda duk jama'ar suna a fili suna bikin aure.
Wannan ikon Allah tare a waje guda. Gaskiya wannan abin al'ajabi ne.
Wannan bikin auren wata wato mata ce da ake kira Habiba Ajdir, shekarunta 22, da angonta Muhammad Budad, shi kuma shekarunsa 30.
Mm. Mm.
Suna halartar wannan bikin aka ji faruwar abin. To nan kuma sai kawai biki ya watse, sai dai kawai aka yi ta kururuwa da ihu, amma dai ba wanda ya mutu. Wanda ya ji rauni kawai shine wani yaro ɗan shekara 8 mai suna Ahmed Ait Ali. Kamar wani dutse ne ya faɗo a kansa, so ya fashe mai kai ya masa rotse.
Ya, Allah sarki. Mm. Mm.
Sai dai duk da wannan ibtila'in da ya faru, Bai hana kuma An dai ɗaura aure ba biki ba.
Mm. An ci gaba da bikin ba?
An ɗaura aure ranar Asabar kuma amarya tare da Yayan angon dai da mai ɗakin shi yayan suka tafi da amaryar zuwa can garinsu.
Ce to. Eh, ango. Da mai ɗakinsa. Can garin su kenan.
Amma kuma saboda ba hanya sakamakon abin da ya faru da ƙafa suka taka a garin su angon.
Garin su to shi na angon.
Shi ma yana garin amma kuma ba tare da amaryar ya tafi ba. Sai daga baya shi ma ya kama hanya da nasa abokanai suka tafi can gida.
Suka tafi gida. Gida kenan suka ba amarya.
To yanzu dai an ɗaura aure sai dai ba cikin kwanciyar hankali ba.
Babu hankali ba kuma babu gidan zama.
Eh, domin kamar ya babu gidan zama kuwa.
Mm.
An ce daga ranar Juma'ar da abin ya faru har zuwa ranar Talata lokacin da labarin ya bayyana har aka yi hira da shi yana saye da waɗannan kayan na angwanci da ya saka.
Mm. Mm. Ya saka.
To an dai ɗaura auren amma kuma ba wurin zama, ba tufafi, ba komai haka. Amma dai abin farin ciki shine sun tsira da ransu domin akwai ƙauyen da ke maƙwabtaka da su waɗanda su Allah bai musu irin wannan gyaɗar dogon ba, gaba ɗaya garin ya ruguje kuma mutum har 68 sun mutu daga cikin mutane 400 da ke zaune a wannan garin.
Sun tsira da ransu da lafiyarsu gaskiya. Mm. Subhanallah. Allah. To Haruna, wani labari da nake da shi a yanzu mai kama da naka, tunda shi ma wannan ya faru ne a Morocco kuma sakamakon ita girgizar ƙasar da ya faru.
Haka.
To amma shi wannan a ƙauye ne da ke kusa da tsaunin Atlas Mountain abin ya faru.
To, mm, eh, inda nan ne ai waɗannan tsaunukan na Atlas ai nan ne girgizar ƙasar ta faru.
Girgizar ƙasar ta fi ta fi shafa to duk ƙauyukan da ke zagaye da su, to shi ma wannan ƙauyen yana kusa da wannan dutsen na Atlas ɗin.
Don haka duk wuraren da ke zagaye. Mm, to, mm,
To wani mutum ne kamar magidanci mai shekaru 50, sunan shi Tayyib Ait Iganbaz.
mm, mm,
Ya tsinci kansa a cikin kamar tsaka mai wuya za mu ce.
to,
Domin shi makiyayi ne.
haka,
Kuma yana zaune ne tare da matarsa da 'yarsa da ɗansa da kuma iyayensa. To ya ce mutum yake ba da labari, yake ba BBC labari cewa bai aune ba wannan abu kawai ya ji ya faru, kuma a lokacin su iyalansa suna gida. Shi kuma yana daga waje.
na'am. Yana wajen kiwo.
Yana wajen kiwo.
Kin san dama makarin girgizar ƙasa shine ka fita fili inda ba gini.
Eh, ba gini, eh, tunda ba
Eh, to in dai ta faru a gurin to da wuya wani abu ya same ka.
same ka, eh, abin da ya auna wa'yancan mutanen ka kenan arziki, saboda suna wurin fili wurin taron biki.
Eh, eh, haka. Ƙwarai da gaske, ƙwarai da gaske. Mm,
To shi wannan dai kaga a lokacin da abin ya faru mahaifin shi yana kwance yana bacci.
mm,
To ko da abin ya faru sai sauri ya ruga gida da gudu. Yana zuwa sai ga matarsa da 'yarsa su sun fita.
haka,
To sai ya ce ya kwala ma iyayensa kira irin yana kururuwa, sai ga mahaifiyar shi ta fito amma sai ta koma tana jiran wai mahaifinsa yana bacci a lokacin da abin ya faru, tana jiran mahaifin ya taso ta tada shi su taho.
haka. Ta tada shi. Eh,
Hakan da yana magana su taho kuma sai ya waiga can sai ga ɗan shi ɗaya, wani yaro sunan shi Adam mai shekara 12, shi kuma ya maƙale, hannunsa ma ya maƙale, yana baba irin kururuwa babansa ya cece shi.
mm, mm, haka. Yana eh, eh, eh.
Nan kuma yana ƙoƙarin iyayensa su taho ya zo ya ceci iyayen shi, sai ya zama sai ya nan ya nan sai kawai ya zaɓi ya ceto ɗan nashi.
Ya rasa wa zai ceto.
To amma ya ba da dalilin sai ce abin da ya sa kafin ya kai ga ceton iyayen nasa wani gini ya faɗo ya raba abin wanda iyayen nasa suke ba da za a iya ciro su.
Haka. Kai wayyo.
Ita mahaifiyar shi ta fito amma sai ta koma ta janyo mijinta saboda bacci yake.
Ƙarar kwana. Mm.
Ya ce babu yadda zai yana ji yana gani iyayensa suka mutu, ba wai ya zaɓi ya ciro ɗan nasa ba. Ɗan nasa ne gini bai danne shi sosai ba shine ya samu ya ciro shi.
Eh, yana can garin ciro shi ko da ya eh, kafin ya ciro yaron kuma sai yana ji yana gani
Amma iyayen nasa, eh, abu ya gini wani rabin gini ya faɗa kan yaran, rabin gini ya faɗa kan yana kan iyayen. Ya ce babu yadda zai iya ciro su.
ginin ya ruguzo akan iyayen nasa.
Ya ce har yanzu yana ji yana gani wani abu yana mishi ciwo.
Ai dole.
So ko da ya fito ya ce yanzu dai gashi shekararsa 50.
Mm.
Ya ce amma ji yake kamar a lokacin aka haife shi. Saboda na ɗaya ya rasa uwa, ya rasa uba, babu matsuguni, kayan kiwon nashi, dabbobin nashi gabaki ɗaya sun mutu.
Wayyo.
Ba shi da suturarsa, ba shi da komai, shi yasa ke cewa ji yake kamar a lokacin aka haife shi.
Allah sarki.
Ya ce shi bai ma san ta inda zai fara ba.
Wannan ya tuna min da haɗarin jirgin ruwan da ya faru a jihar Niger a Najeriya, eh, shi ma a makon nan.
Allahu akbar, a Najeriya kenan. Eh,
An ce akwai gida ɗaya da suka rasa mutum 16.
iyalai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Mm. Labari na gaba shi ma yana da alaƙa da wannan domin shi ma abu ne wanda ya faru sakamakon irin waɗannan musibbu.
Sun bala'i. Mm, shi ma mm.
A daidai lokacin da ake wannan girgizar ƙasa da ambaliya a Morocco da Libya, can kuma a China ana wata guguwa ce mai ƙarfin iska wadda ke haddasa torokon teku, gulabe da sauran koguna suna cika.
Morocco da Libya. Mm. To fa.
To sakamakon cika da batsewar wani kogi a wani ƙauye da ake kira Maoming na ƙasar China, Sai ya ambaliyar ta zo ta facci wani wuri inda ake kiwon kadoji.
Mm. Wato kogin ne cika batse.
Ya batse.
Eh, sai ambaliya.
To akwai inda aka keɓe domin kiwon kada.
Kadoji.
To wannan sai ya watsu kada cikin garin.
Subhanallah.
Kada abin da an ce kada kusan 75 suka fantsama cikin gari.
Suka fantsama gari. Subhanallah.
Kadojin sakamakon haka sai hukumomi suka rinka kira ga jama'a da kowa ya sha jinin jikinsa ya kiyaye.
Gaskiya.
Domin yanzu kadoji sun shigo gari kuma suna nan cikin ruwa.
Kadoji sun shiga gari.
To kawo lokacin haɗa wannan rahoton, daga cikin kadoji 75 ɗin da suka tsere, guda takwas ne kawai aka gani.
Subhanallah.
Kuma hukumomi sun ce lalle waɗannan kadojin suna nan shimfiɗe a ƙasan ruwan da ya ambaliya a garin.
Subhanallah.
Don haka an ce kowa ya tsaya gida kada ya fita.
To yanzu ya za a yi fita ta kama ana ta neman su.
To ana nan yanzu dai ba wani zaɓi da ya rage illa yanzu an saka jami'an tsaro, duk kadan da aka gani za a harbe, da an ga ya taso saman ruwa za a harbe.
Eh. A harbe shi kawai.
To abin da ake ciki kenan a wannan ƙauyen. Wannan shine labarin, Aisha.
To wani labari kuma yanzu da ke wajena shine labari ne a Najeriya.
Na'am.
A Jos kenan.
Jihar Filato.
Plateau kenan. To wani likita ne ake bincikensa akan zargin yana cire marasa lafiya koda idan sun je asibitin shi.
Idan sun je masu Tiyata,
Kamar sun je zai musu aiki. Ko za a yi tiyata, to garin tiyata in ya gama tiyatar ciwon da ya kai ka kuma sai ya cire ba koda ɗaya. So abin da ya janyo haka, 'yan unguwar ne suka fara zargin shi wannan likita da ya cire ma wata mata koda. Sun shigar da korafi ne bayan wani ɗan kasuwa mai suna Kamar Busari ya zargi likita ya cire matarsa Kehinde koda a ɓangaren dama. Ita ta je asibiti ne da zuma za mata aiki, bayan aikin to sai kuma ta yi wurin wata 4 ba ta iya tashi.
A yi mata
Ta ga to wace irin jinya ce wannan, ka gida. To a nan ne aka ga babu koda kuma ta zargin wannan likitan ne. To haka dai ana ta mutane da dama kuma da suka ji wannan zargin, sai kuma wanda yawa aiki a ba su ma suka ta fitowa, suka cewa su ma suna zargin ya cire musu koda saboda suna jin su ma kamar ba daidai ba a cikin su.
Suna zargin. Ba daidai ba a ci, tunda ka ga in an yi ma za a sa maka magani ne kamar a gusar ma da hankali kafin a yi ma aiki.
Kafin a yi maka wannan
So ba za ka san an yanke maka ba, kuma ya ɗinke ba ka buɗe balle ka gani ba.
To amma kuma dole ai za ka ji abin yau da gobe.
Sai dai ka ji wani abu daban.
To kaga sha matar wannan Kamar Busarin ai ji ita ta ya ga ta yi wata 4 ta ki ta warke.
Haka.
Tashi ma ta kasa yi.
An yi kuma tare da cewa an yi mata aiki.
Tare an mata aiki. To shine ya aka kai wannan ƙarar. To amma ko da 'yan sanda suka kama shi, aka shi caji ofisin 'yan sanda, sai ya riƙa yin wani abu kamar mai taɓin hankali.
To.
Kuma ba shi kaɗai ba ne, shi da wasu mutum biyu suke wannan aikin.
Wato kin san ai akwai wani gungun masu safarar sassan bil'adama na duniya.
Yawwa, eh, sukan haɗa baki da irin waɗannan mutanen.
Eh, haka.
Su domin su riƙa cire musu, su kuma kamar suna siya a wajen su ne.
Sun saida ba haka ne.
To yanzu dai saboda da aka yi shi ya gina abu kamar mara taɓin hankali, sai shi kwamishinan 'yan sanda na jihar ta Plateau sai yake ce to ya ba da shawara a fara kai shi asibiti tukunna a duba kwakwalwar shi.
Haka.
To yanzu dai na asibiti ana duba shi.
Na'am.
A tabbatar da lafiyar kwakwalwar shi kafin kuma a zo a ci gaba da bincike akan shi wannan mutum da kuma wasu mutum biyu. Su wa'annan mutum biyu ne aka kulle su, amma shi wannan ana jira shi ogan tunda asibitin sani kuma shi ke tiyata, wannan mataimaka ne.
Haka.
To amma jim kaɗan bayan samun labarin an kama shi, ƙungiyar likitoci ta ƙasa kenan, yawa, eh.
NMA kenan, Nigerian Medical Association.
Yawa, ita to shi kenan, sai ita wannan ƙungiyar reshen ita jihar Plateau din take cewa wannan shi mutumin ba likita ba ne ba.
Haka. Sai haka. Wato likitan bogi ne ma ke.
Yau eh.
To.
To kaga laifi biyu kenan, ɗaya ya jana cire mutane guda kuma ya fake da cewa shi likita ne.
Eh, ko shi ne ma nake ji ana cewa abin da ya karanta a jami'a ma tattalin arziki ne.
Yau abin da aka ce kenan.
Eh.
Economics kenan.
Eh.
Eh, abin da ya karanta economics ne ba medicine ba kenan, ɓangaren likitanci. To
Wannan ya tuna min da irin labaran da ake bayarwa na samun kurakurai Aiki.
wajen aiki.
Akwai wadda aka manta faranti a cikin cikinta.
Ko a manta wuƙa, Almakashi ko irin yan wuƙaƙen nan da ake amfani da su wurin tiyata.
Wanda aka manta almakashi. Eh.
Wannan ma wannan wani asibiti ne a nan birnin Abuja ne ma.
Eh.
Irin an yi wa mace tiyatar haihuwa.
Haka.
To ka san akan kwashe wa mace jini bayan an cire dan, akan kwashe mata jini. To akan sa auduga ne. A kwakwashe jini, a kwakwashe jini. To a kowace aka manta mata audugar.
Kai.
Aka kuma ka san ɗinkewa aka ɗinke.
Eh.
Ba ta so ta koma ta kasa sukuni, zama zo ya gagare ta.
Ka ji ba?
Matsala ciwon ciki, ciwon mara, ciwon Ba zama komai a wahale, sai ta koma asibiti, aka zo aka yi scanning, sai ga auduga a cikin ta, wani irin wacce ake cire jinin ci aka manta da wani ɓangare na audugar. Kaga wannan sakaci ne.
To a gaida Haruna Shehu Tangaza da Aisha Sharif Baffa, a kuma gaida Raliya Zubairu da ta haɗa shirin da kuma Ahmad Wakili da ya haɗa mana sauti. Badriya Tijjani Kalarawi ke sallama da ku daga nan sashen Hausa na BBC, ma haɗu a shirin hantsi nan da minti 30 da yarda Allah.